Wannan duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da kaddara ta raba ni da Kamal. Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba, zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi ko walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida ne. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya, dama ina da lafiya, ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Ba ka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsabar ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko.
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina kamar bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafa a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano, sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gida.
Sun rusa yaushe?
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai ba da umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake ɗauko. San Kamal zai kashe ni.
Bada umarni Salisu Ma'azu.
Ba za mu ware ba a soyayya mun yi alkawari. Dai da mai sanka hakika ba za ka tabe ba a so.
Ba za mu ware ba a soyayya mun yi alkawari. Inda da mai sanka hakika ba za ka tabe ba a so.
Matar mutum kabarin sani yau na lalubo
Mutanen kudu, mutanen kudu.
Ya labarin arewa?
Alhamdulillah.
Ka ce har ka siyar?
Wallahi na siyar. Ai alhamdulillah. Ai kwanan nan na gaya ma kafin damunan ta sauko ai ina samun ciniki. Da yake kaga damuna ta gabato dole in koma arewa.
Eh gaskiya a hakan yana da kyau, amma kai daga zuwa ko ka ce wai yanzu zaka koma? Ai kudu in aka zo aka samu lokaci ba kwana biyu ake ba, a ɗauki lokaci mai yawa shine zaka ji daɗin garin.
To kai sharabanka da arewa ne.
To ni tun zai san da na to lokacin da matata ta haihu, amma yanzu na samu labarin an ce ta yaye ɗan, saboda haka zan koma ko kwana biyu in yi in dawo.
Haɗe jam. Lallai kai abin naka azimin ne. To ai ya kamata ka je ka duba ta. Saboda ni kaina kaga yanzu nan ba zan kai wata sati ɗaya ba zan bar garin nan.
Ai kuɗin kenan. Za ka baro arewa ne ka zo kudu ka ce za ka ɗan yi 'yan kwanaki ka koma, ai baka ga gari ba. Ai ba a mori garin ba.
Ani dan abin nan naku mai dan tauri taurin nan ne ciki na ne in naje ba haya ne ana jin daɗi. Haihuwa wallahi. Na saba irin nan abincin garau-garau ɗin nan namu na garin nan ba a samu.
To ai miyar ganye za ka riƙa ci ba miyar yauƙi ba.
Ni na buga na me yauƙin nan tamu ne ta dan Hausawa dai zan ce.
Kai da kake tare da mutuniyarka a ce baka san miyar ganye ba da miyar agu.
Ai Allah share ni kawai zan tafi arewa in koma jin zamana.
To yanzu ya kenan?
To ai na gaya ma ni ma na kusa ni ma na zama ango kamar kai. Amma abin da ke faruwa ka san me? Wallahi tallahi mahaifinta ne matsala ta baya suna. Amma kuma ni ina san wani gadar zare na daura masa. Wallahi zai gane ba shi da wayo.
Ke akwai shirin da kai masa kenan.
Akwai shirin da ne.
Gaskiya ne.
Kai dai kawai ka zuba ido. To ba matsala, ba matsala, zan shigo an jima ai.
Kenan ma.
Zan dan shigo an jima.
To shikenan ma da
Ẹ̀wọ́ lè wo, ẹ̀wọ́ lè wo, mo sáré dé, mo sáré dé, ògèdè.
Hey, Boro, ya kuɗin ruwanki?
Ayyo bai kamata in karɓi kuɗin ruwanki ba.
Ah,
Haba, ayyo da gobe ta ƙarfin wasa.
ah,
Ai ni yanzu na samu ci gaba. Bai kamata in karɓi kuɗin ruwanku yau ba. Yau ina cikin farin ciki da annashuwa sosai.
Boro,
Na samu ci gaba.
Me tana faruwa?
Ai nake gaya miki maman Ngozi, na samu ci gaba. Na daina sayar da ruwa yanzu na samu nasi dan ƙareren aje ta sau.
Hey!
Alkur'an.
Hey! Hey, hey! Ngozi ci daidai Ngozi. Ci gaba ya so, Ngozi ye, ya ji daɗi. Hey, hey, hey! Ho! Thank God! God bless you. Hey! Kin samu keke napep.
Wallahi tallahi.
Hey! Baba Ngozi.
Kí ló dé?
Hey, Boro. Ta samu keke napep. Hey, ci gaba ta zo Ngozi. Kudi sosai, Boro.
Ẹ dúró yàrá ẹni sùúrù ní ilẹ̀ ẹ̀ka wo ní ìfẹ́ wo láyéláyé ṣé bàkí da hankali danawa ya ruwa na mai ruwa, danawa ya ruwa na mai ruwa, danawa yana son ya mai kuɗi ne wanda zai sa ni a mota ke baya ni gaba a juya mu gari mu ga gari ba wannan mai ruwa ba. Me abincin shi?
Boro ba mutum bace.
Me abincin shi? Tuwo na ci miyan kuka, tuwo miyan kuka ba abinci ba. Ki ci amala ki san kin ci abinci, ki ci begira tuwo edu, ki ci ẹran, ki ci ẹja, ki ci kwama, ki san kin ci abinci ba wannan ba. Mi lẹ́ka wo mi fẹ́ wo ká ki je mugunan banza. Ko sọ gyara lọ síwájú mi lẹ́ka wo mi fẹ́ wo ọgbó ṣé ò lé wo ẹ kó sọ gyara lọ síwájú.
Eh, ki ci kwama, ki ci wana, Ngozi, hey, hey. Ngozi, Ngozi, Ngozi. Baba Ngozi,
Ngozi.
Ima, akan me zaka ɗauka mun bokiti na? Ko na baka izini ka ɗauka mun bokiti ne?
Ngozi, shi nan kanki ne komai naki mallaki na ne. Tun kafin tafi arewa karatu yanzu na da sai a ɗora soya ko?
A da kenan. Yanzu kwa tuni Barau ɗan garo ya riga ya yi gaba da
What?
Ba ni bokiti na.
Barau dan garuwa? Ngozi, kina da hankali?
Hankalin kenan.
Ko dai ya miki asiri, na ji labarin yaran suna da asiri. Malam, asiri. Hey! Cina kewo. Hey! Ngozi. Kai, darewa ya zo kudu ƙasata, garina, ya mallake min budurwa Ngozi. Kai! Hey!
Impossible.
Kai, ba zai yi ba, Ngozi.
Baby, ina kike ne? Baby, ina kike ne? Kullum ina ta tunani, a ina zan ganki? Ni ne masoyinki. Do Allah baby na.
Barau? Yau kai ne a kofan gidanmu ko dai mafarki nake ban sani ba.
Kike ne? Baby, ina kike ne?
Wow, my dear, wannan fa.
Wannan? Ai wannan shine abin da na siya domin in samu in tara kuɗin auren mu. In samu na zama mallaki na.
Very good. Ba ni minti 2 ina zuwa yanzu.
Thank you very much.
Hankali na kullum tunaninki.
Eh! Ah!
You see?
Boro! Hey!
Haba my baby.
Hey! Boro! Hey! Boro! Hey! Hey! Boro! Hey! Oh, Boro! Hey! Congratulations, Boro! Congratulations, Boro! Hey! Congratulations, Boro! Hey! Hey! Boro, Boro! My daughter.
Mommy.
Come sit down here.
Okay. Okay.
Boro. Oh, yeah, sit down. Hey. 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 Oh. Hey. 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 My daughter. Hey. Boro. Hey. Hey. Small, small now, Boro. Small, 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 Boro.
La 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 la.
Ba za mu ware ba a soyayya mun yi alkawari. Dai da mai son ka hakika ba za ka tabe ba a so.
Ba za mu ware ba a soyayya min yi alƙawari. Inda da mai son ka hakika ba za ka tabe ba a so.
Matar mutum kabarin sani yau na lalubutawa. Irin kalar matar da nake so gida mu zaunawa. Bakin iri na shigar kamala irin ta Hausawa. Ki buɗe fuskarki bai dace gani ki ɓoye ba soyayya.
Farin ciki ya ratsa zukata samun abin sona. Kullum ina mararin masoyi in ganka gefe na. Nakan zamo tamkar marainiya rashin ka gefe na. Ba za mu ware ba in ba aikin mutuwa ba masoyina.
Ina ta yin murna saboda kina ta shaidata. Kin bani lasisi na ƙauna tilas na alkinta. Roƙo na gun Allah soyayyar mu ya ƙara kullata. Ki ce muradina zaman mu ba za mu saba ba. Masoyiya.
Ba za mu ware ba a soyayya min yi alƙawari. Inda da mai son ka hakika ba za ka tabe ba a so.
Haka ne a nan wurin? Ka zo ka zauna kai kadai kana ta wani tunani tunani tunani, ka daina mana, me haka? Eh?
Blessing, kin san yadda yana son Ngozi sosai, amma kuma sai na ga yana tunanin tafita.
Kana so Ngozi sai ka zo ka zauna kai kul kana tunani tunani kullu haka? Eh? Kamo ka daina ba fa. Eh? Ka daina tunani haka mana ba kamo mu je.
Fita nake so. Shut me up. I don't work. Ó ti dáná o, mama, ó ti dáná o. Ó ti dáná o.
Me yake faruwa ne?
Mama, ó ti dáná o.
Ya tabbata da na rasa iyaye na kenan ko?
Mama, ó ti dáná. Oh God, oh God. Mama.
Na rasa juga-jugai ne.
Stop, mama. Ki daina kuka, mama. Ko ɗaya rasa kowa daga cikin danginmu ba. Ngozi ne wai ba ta sona. Sai ji tana son wani dan arewa mai tura ruwa.
Ngozi ta da layi globe naka ta ba dan garuwa dan arewa. Ah, ta ba zai taɓa yiwuwa ka ba wo. Ba zai taɓa yiwuwa ba sam.
Mama, rasa Ngozi is missing my life ne. Mama.
Kaka damu. Da kaina zan je. Zan yi wa Barau mai da mai garuwa, zan je mishi agumi.
Mama, Allah. Mama, daman zan je wani waje ne shine na ji abin. Ban ji daɗi ba amma.
Mama Ima.
Na maman Ngozi.
Eh?
Ai ni wai la duka.
Eh, mama ko.
Lafiya.
Lai. Na ce sai zo saboda Ima ya gama school.
Ya gama.
Sai na ce to sai zo maka congratulations. Congratulations fa, congratulations. Hey, thank God. Hey, Mama Ima. Ha. Ha, na ji.
Wai, zan je in maka magana ne akan me yasa kin bari ya bi soyayyen dan garuwa ne?
Eh? Ha. Mama Ima. Ngozi da ke ne. Yana so bai wannan Barau mai ruwa menene yana da shi?
Babu.
Talaka ba kuɗi, ba moto, ba komi.
Sai kura. Sai kura. Ba komi.
Ina doka na je Ibadan, na je na gaya ma mamana. Kakanmu sai ce yaya sai yi haka? Na zo gari na sona zai baka ta Hausawa kenan. Hey.
To, ma ya je karatu. Ya gama karatu, ya dawo akwai kuɗi o.
Eh?
Akwai kuɗi o.
Akwai kuɗi.
Akwai mota.
Akwai moto.
Zai yi kuɗi, zai yi mota.
Hey! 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 Mama Ima, congratulations.
Me za ta yi da Me za ta yi da Barau dan garuwa?
Ka bari. Na so abin da sai yi.
Ya kamata.
Eh, na so abin da sai yi akan Ngozi ba.
Ya kamata Ki dai tsaya sosai da sosai.
Na so abin da sai yi.
Ki tsaya sosai a kanta.
Ba komi.
In ban da gadin kuraye.
Eh.
Me za ta yi a wajen dangaruwa?
To.
Sai gadin kuraye.
To.
To, Ima yanzu ya je ya gama karatu, ya yi kuɗi. Sai manyan motoci.
Hey! Mama Ima. Thank God. Thank God.
Thank you.
Thank you very much. Thank you very much.
Thank you.
Okay. Thank you.
Thank you. Okay, bye bye.
Baby ina kike ne? Baby ina kike ne? Kullum ina ta tunani.
Ngozi.
A ina zan
Ngozi! Ah! Ngozi, tuntuni na ce ka yi wanke-wanke. Ka sona. Ngozi, ba za ka yi wanke-wanke ba. Kana yin tunani me? Eh? Kana yin tunani mai ruwa? Ngozi! Wannan mai ruwa ba don Najeriya ba. Don arewa ne. Ngozi, me zaki da dan arewa? Eh, Ngozi? Hey!
Ibo. Ngozi. Ba za ka wuri yaro na ba. Yoruba ba. Ba za ka wuri yaronka ba. Yoruba. Za ka wuri Hausawa. Eh? Ngozi. Ha! Hey. Ngozi. Sa idonka a idona. Ka sa idonka a idona, Ngozi. Ka fita daga hakorina. Ka ji ko? Ka fita daga hakorina. Orí ẹ̀ pẹ́ ọmọ àlẹ́. Ẹ ọ̀ya jókòó bí.
Ya sai ka ce wanda za a sa daga kai?
Barau kenan. Ai jin muryarka ko ba tare da na ganka ba tamkar ji nake ana sassakan naman jikina.
Haɗijan, makar dankali. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba. Na zo ne in faɗa miki zan tattara iya nawa ina wa in bar garin nan.
Wannan maganar taka da wasa kake yi, wato indiamatical in ko har da gaske kake to ka zo nan ne mu tafi tare da kai.
Ngozi kenan. Ngozi ta ba ta wani ba. Ta ya za in ɗauke kin tafi da ke arewa? Ai ni ba zan iya wannan katobara ba. In jan ciwo iyaye na me? Abin da ba zai yi ba kenan. Ba zan iya ɗauka wannan katobarar ba.
Babu batun rashin hankali ko da a ce masoyiya bi masoyiyarsa ko da ku ƙarshen lahira ne.
To, lalle abin naki babba ne mage alalle. To shikenan, ki shiga gida ki je ki shirya kayanki. Zan je ni ma in ɗauko kayana, idan haka shine mafi ala in tafi da ke, sai in tafi da ke arewa.
Baby ina kike ne? Baby ina kike ne? Kullum ina ta tunani, a ina zan ganki? Ni ne masoyinki. Do Allah baby na.
Kada ki wuce, ki tsaya na mu tafi tare. Na aminta da ke, rayuwa ta da ke zan yi.
Kada ka wuce, ka tsaya na mu tafi tare. Na aminta da kai, rayuwata da kai zan yi.
Na biyo hanya, tarkon sanki ya kama ni. Ki taho ki cire, kar da ki bari shi ya yin rauni. Na zama naki, zo ki ɗauke ki tafi da ni. In na rasa ki zan daban-daban in kwankwance.
Kada ka wuce, ka tsaya ni mu tafi tare.
Na aminta da ke, rayuwa ta da ke zan yi.
Har ka sa kunya a zuciya ta kama ni. Tattausan lafazi na kashe ke burge ni. Ka zame wata ne kuma zara ka haska ni. In na rasa ka na san sai na susuce.
Eh, ɗawainiyarki zan ɗauka na halamince. In aka banke na san na dace da mace. In na rasa ki na san babbar asara ce. Samin ki kamar ki na san sai na jajirce.
Kada ka wuce, ka tsaya ni mu tafi tare. Na aminta da kai, rayuwata da kai zan yi.
Kada ki wuce, ki tsaya na mu tafi tare. Na aminta da ke, rayuwa ta da ke zan yi.
Soyayyar mu da ni da kai wani shafi ne.
Asiri na ya mace.
Eh, burin zuciyata ta ganki gaki a kusa da ni. Ina aure ki na san za ki lura da ni. Kin nuna bajinta iri-iri kai na gani. Ina gama zaɓi cikin mata ke na tantance.
Kada ka wuce, ka tsaya ni mu tafi tare.
Ina aminta da ke, rayuwata da ke zan yi.
Ka dai riƙe alƙawari, ka yi riƙo na amanata.
Ina yi miki albishirin zamar ki a rayuwata.
Allah alhamdulillah, kai kaɗai ne abin bauta.
Allahumma salli ala da ɗami daɗin zance.
Kada ka wuce, ka tsaya ni mu tafi tare. Na aminta da kai, rayuwata da kai zan yi.
Kada ki wuce, ki tsaya na mu tafi tare. Ina aminta da ke, rayuwata da ke zan yi.
Barau, na ganka da jaka kana murmushi kana jin daɗi. Ko za a dora maka aure ne yau da Ngoshi?
Kai, ai ina, sai dai wani jikon tukunna. Ai yanzu ni daga nan sai arewa, in na da nan gaba an ɗaura mana aure da ni da Ngozi.
Ok, arewa? Amma idan a sauka lafiya, idan ka dawo, dole ka ta mun da abubuwa na wajen Hausawa, dabino ne, karago ne, kuli-kuli ne.
Kakka damu, har ma amma da makani.
Sauka lafiya o.
Yawa, thank you very much.
Baby, ina kike ne? Baby, ina kike zo? Wayyo Allah, hankali na ga tunanina domin in ganki. Baby, baby. Baby, ina kike ne? Baby, ina kike ne?
Lafiya na ganki a nan?
Kar ka soma wahalar da kanka na wajen tambaya na zuwa nan. Saboda na san babu tashar da zaka zo sai na shi sa na yau tattake na zo saboda mu ce garin ku.
Mu ce ina?
Garin ku mana.
Haba my baby.
Na rantse da Ubangijinku kafa ta kafarka. Wallahi sai na bi ka. Kar ka sa komai a ranka.
Haba my baby. Ni ne fa naki. Baba baba. Baba baba. Baby, ina kike? Baby, ina kike ne? Baby, ina kike zo?
Kí ló dé? Da na ga kin fito, kullum ke ki ne kamar kin ci kafan kare. Ina kuma za a fita?
Baba Ngozi. Sai je ni ma Ngozi.
Ina so in gaya muki yanzu aboki tawa Wali mai sa ta ce mun ta ga Barau ta tafi arewa. Wala Allah ta tafi da Ngozi. In Ngozi ya bi shi arewa kima za ki bi shi gidanku.
Ah!
Dole in gaya muki, kin ɗauki son Ngozi kin sa shi a munumfashin Barau. Bon yadda ba wo, lailaye wo, mi laika wo. Ka ki ga mugunan banza, kafan ki kafa Ngozi ki fita nan, ki je ki Ngozi.
Baba Ngozi. Ki ce Baro ta tafi da Ngozi arewa? Eh? Eh! Eh! Boro!
Ke kika ji o?
Eh, Boro!
Oya, malante o.
Eh, Baba Ngozi o!
Lọ síwájú.
Boro, Boro
Lọ síwájú. So. Kafan ki kafa Ngozi. In ba ki zo da Ngozi gidan nan ba, zan ci kuturu. Kullum ke kina tafe, mun ka can wofi.
Wani mutum mahaukaciya ne fa wo. Ina lissafi an suse ni. Na kuma gida kuma na kuma susana. A kula dai. Molan nara ya mutu bai bani kuɗi na ba. Kuma na ce na yafe mushi. Baban nan cakulele kuma kuɗi ya hana ni nawa. Eh? Mustapha na gagge naira 7,000 na gunshi. 1,000 bani. Eh? Yanayin haka ne. Amma dudu mai sai da fili na ci zan sai fili na ba shi kuɗi. Har yanzu bai kai ni fili nan ba. Aba ma dudu ki bani fili na. Kar ki sa mun numfashi ne ya kare fa wo. Eh, eh, wala o ti de wo.
Ima, Ima, dúró, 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 Ima.
Na wuni.
Ẹ filẹ̀, ẹ wò ó. Ẹ dúró. Bai ga Ngozi ba.
Bata ta yi?
Ẹ mana.
Dazu dazu yanzu na biyo da layi bayan layi su ƙofar gidansu, na gani ya hada kayan shi zai tafi can gida arewa.
Kai!
Minti 5 da ya wuce na gan shi mana, na gan shi.
Hey!
Boro.
Na gan shi Baro da yanzu Baro mai ruwa ba, den arewa na gan shi.
Ke bari ku ji in gaya muku.
Hey!
Ko sarki ruwa ne shi, ba dan garuwa ba, bai sai ta bar min da matata ba.
Eh. Boro, Boro ta tafi da Ngozi arewa. Hey!
Mama, ki bi this size, mu za mu bi area size, za mu je cikin tasha.
Ina bayan ka.
Sai madu.
Aha, Oto.
In muka same shi za mu zo da shi har gaban ki mama.
To.
Sai ya faɗi da kai Ngozi. Hey, sorry. Baba, baba.
Hello, yara me ya kawo ku ne?
Baba, wajen ka muka zo a matsayin ka na wanda kuke mu'amala da Barau ɗan garuwar ɗan arewa, ko ka gansu da Ngozi?
Boro ya tafi gida arewa tun da zo. Amma ban gan shi tare da Ngozi ba. Anzali, ku tafi tasha, ku je ku yi bincike, kila Allah zai taimaka ku gan su a wurin.
Beka tunani idan sun rabu bayan rabuwansu da baba zai iya zuwa ya haɗu da ita a can su zai su tafi. Ka san Bahaushe fa akwai wayo.
Eh, kuma zai yi fa. Aboki, mu je tasha.
Mu je tasha mu je.
Baba mun gode.
In ba takura musu ake ba, kai fa kake da mulki a ninka. Kana cewa ai kawai za a yi.
Kuma kaga gaskiya ne magana ka fa. Wani kana fa haƙuri na ana shiga hurumi na sosai ni ma.
Ashe rabon za mu haɗu na yanzu nan na tsinkayi Barau a nan wajen turba.
Barau wani Barau?
Barau na wajen ka.
Barau na?
Barau na ka.
Kai ka ce kai mu albishir za ka sha tsaraba kuwa.
Ba sauka suke nan yanzu?
Saukar su kenan.
Ashe za mu sha tsaraba kuwa.
Eh, shi da wata yarinya kiki kiki da kaya akan ta sanyi gida har nake cewa barka da sauka.
Ana jin yadda koci ka san su a kurmi can mace tana yin har titi gireda irin giredan tana haka kasa mace tana yi a can.
A can din?
Eh, ta ɗau bulo ta yi sama da shi.
A'a, ba yadda ko bace, yarinya ce ai ba ta yi kama da yadda ko ba mudi.
Up, yanzu haka ita ce.
Yarinya kamar farin wallahi tana nan falleliya a fito a fito lafiya.
Kar ka damu, za ku sha tsaraba.
Malalla. Wallahi Allah ya taimake ka. Ba ai bako arziki ne a gari.
Alhamdulillah.
Ka gani?
Wuri kai yanzu ba ganin ka.
Wallahi ina na ranka ya daɗe.
Wuyan ka ya kamar zuwa ba na ganin ka yanzu Allah kuwa. A haba.
Ai shekaran jiya ma nake cewa zan abin nan aka ce ai ka fita kasuwa na ce to ba komai.
Da kuma. Eh kware kuwa. To ba komai.
Wallahi a fito lafiya ranka ya daɗe.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Barau, me zan gani? Ikon Allah.
Kai, kai Barau. Barau. Ikon Allah.
Abba, mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Ai tun daga nesa na ga wucewar ka na ce anya wancan ba Barau ba ne. Na ga duk ka canja.
Barau ka sallami yadda kwan naka mana ta tafi. Ko ba abin eh shine malam ai.
A ba ta tukuici ko?
A ai tafiyan mu tare muke,
Tare.
tafiyan mu ɗaya tun daga kudu muka taho da ita.
Da kai da ita?
Daga kudu muka taho da ita.
Kuka taho daga can kurmin? Ai shikenan. Dama abin da ake ta gaya mun ake tsurkanta mun ina ƙarya ne ina kakkauce, ashe gaske ne. Ashe kai ba kuɗi ka tafi nema ba. Kawai zuwa kai ka bi wannan ka bi waccan. Can ka nemi kuɗin ka bar su a can ko?
Ba daɗi. Ngozi ce fa.
Ungo.
Ba ganta half gas, full option, solar.
Na ce maka Ungo, to ungo.
Barau, dama ashe bariki ka tafi a Lagos ba neman kuɗi ba Barau. Yanzu haka ɗauko 'yan mutane ba da sanin iyayenta ba ka taho da ita arewa?
Wannan Ke ma banda abin kilami, wannan ce take da iyayen?
Haba Barau.
A ina akwata ya ɗauko ta?
A'a, a'a, tsaya malam, ba fa wanda ya faɗo daga sama, tana da iyayen mana.
Akwata ya ganta tana tallan abinci.
Ya za ka dinga irin wannan magana?
To bari ka ji. Haka inda ka taho da ita haka zaka tattara ka koma kurmi.
A gaskiya dai mu tafi tare.
A'a malam, ba za a yi haka ba. Yanzu tafiya daga Kano zuwa Lagos karamar tafiya ce malam. Hakuri za mu yi tunda Allah ya kasu zance lafiya su biyu. Su dan zauna dai tukuna ko?
To ai ko wallahi na wucin gadi ne. Wallahi zaman wucin gadi za ku. Allah wallahi.
A'a malam, haƙuri za.
A zan muku kashedi, zan muku saboda ni zan muku kashedi. Idan har na ga wani abu wallahi sabanin abu da ya saba al'ada tamu, na rantse da Allah. Kun ga wannan sandan? Kun gan shi? To da kai da ita za ku da ku za ku lakaɗa.
A'a, abu mai sauƙi ma, ka san me za a yi?
Eh.
Ita za ta zauna a ɗaki na. In shi kuma sai zauna a shago. Shi ne mafi sauƙi kawai.
To ajiye ta in barauniya ce fa.
A'a. Ba mama fatan haka.
Allah sa ba barauniya ba ce.
A'a malam, ka daina wannan magana.
In ba barauniya ba ce, Allah sa ba barauniya ba ce.
Ai abin ne ban ma sani ba ma ko tana jin ma. To.
Kinga Ngozi. Shiga ɗaki, shiga daga ciki.
Ka bari mata yaran. Ngozi ya kai ke ga limola, Ngozi ta fa. Wura fa kai ke ga limola.
Kuma ina ke jaran nan kuma?
Ai bayani sai mun zauna.
Maliman.
Barka dai.
Yanzu gidan na to ai.
Kaga dan wallahi dan zakara na ne bata, na je can na duba iyakar gona. An ce min na duba rigagen fulanin nan.
Zakara kuma yau Juma'a kana mun maganar zakara, masallaci an cika ana jiran liman ma liman ya zo.
Wannan ka san da yake ni wani lokaci idan na zakara na bata ko yar kaza ta bata bana zuwa masallaci.
Eh.
Amma tunda ka zo yanzu ana masallacin ko ba a masallacin?
Ana masallacin mana.
To ai kafa ta ce take ciwo. Wallahi ka san da yake yar gajeriyar katangar nan tawo ce ta faɗo mun je ina kwanciyar zafi.
Maliman.
Nan gwiwa ta ɗin nan ka gana yanda ka san raƙumi ne yake buɗe baki da gwiwa ta. Duk ciwo take mu. Kuma raka hudun nan wani lokaci wallahi kan naji raka ƙarshe sai na ji kafa ta wannan ɗin nan wallahi.
Maliman.
Ya?
Sallar Juma'a fa raka'a biyu ce ko ka manta ne?
Au ta ranar raka biyu ce? Na sani ina sane ina sane ina sane ina sane.
Juma'a fa yau. Juma'a fa.
Yanzu kayi alwala da an yi alwala?
Kai. Maliman. Anya.
A'a ban gane anya ba.
To haka ne.
Ilimi fa kogi ne, komai sanin ka sai wani ya zakulo wani abu.
Gaskiya ne.
Kayi alwala kai?
Ni da alwala duk an cika masallaci huɗu ba ake.
To ni na yo alwala ta bushe da koma zan yi sabuwa.
Bushewa kuma?
Eh, ka san kana so ka ga ribar alwala in ka yi ta kana sharkaf ɗin nan da ruwa shiga masallaci. Amma in ta bushe sai na sako wata. Yanzu ba ni da alwala ko mu je ai sallar.
Yanzu a'a mu je ko a wurin a nan bayan gidan jikin masallacin ka ɗan yi alwalan mana ko?
To ban naira 20 nan da Allah.
20 kuma?
20.
Malaman ka cika matsala wallahi.
Wallahi ba ka da 20 ba zan yi sallar nan ba.
Kaga.
Ban 100.
Kawo 50.
Ban 100 zan yi doguwar sura ban 100.
Ah, Saliha.
Na'am, hannunku da zuwa.
Ah, sannin ki.
Lafiya.
Ya gida ya su gogo kuma?
Wallahi suna nan kalau.
Na kai miki Ngozi ne da Allah domin ta zauna a wajen ki ta dan saba nan da kwana saboda duk ƙauyen nan babu wadda na yadda da hankalinta na yaba da hankalinta irin ki. Shi yasa na ta ku dan saba ta dan gane al'adunmu dai da sauransu haka.
To, hannun Ngozi.
Yawa sannu Salaha.
Kun same mu a karkarar nan kalau.
Lafiya ƙalau.
To madalla zanu.
Sai abu na biyu da Allah ina so idan zaki irin girke-girkenmu na nan arewa kamata a ce kin samu Ngozi kin shiga da ita kina nuna mata kamar irin su tuwon burabusko haka, dan tuwon dawa miya kuka da dan wake da dambu da dai sauransu da haka ba a rasa ba. Kin san ni ciki na ya saba da irin kamar yawa kuma da kwaɗan zogale.
Za a koya mata.
Tunda kaga yanzu zan shiga cikin gida kuma zan je in yo cefane a kasuwa, he mu je da ita, he ta zaga ita ma, he ta ga yadda tsarin garin namu yake.
To ba matsala, ni zan ɗan zagaya gari, zan je in gaishe da Iliya mai ƙarfi da kuma Baya Jidda.
To To shikenan, he ka dawo.
Zan je in gaishe da su.
Zo mu higa.
Alaikum salam.
Bahir.
Ah, salama.
Na'am, sanda.
Da zuwa. Yawwa. Me kuke so?
Omo nake so za a ba mu.
Okay, omo guda nawa?
A guda ɗaya dai, ina batun wani.
Salama, salama. Ke da baƙuwar Barauci haka?
Wallahi kuwa, menene?
Kina yawo da wannan yarinyar haka? Yarinyar da ba Bahaushiya ba, ba musuluncin ma ba musulma bace ba. Man sai yawo kike da ita.
Ban gane ba. Ina ruwanka to dan na yi yawo da ita? Kawai shikenan dan ina yawo da yarinya sai mutunci na ya zube? Ai ni ban ga abu zubewa mutunci ba. Kuna da matsala, mutum da aikinsa kawai ku zo ku sa mai ido. Ga kuɗin ka nan, da Allah taho mu tafi. Yawa, na san kina cikin damuwa. To amma lamarin dole sai an haɗa da haƙuri. Kowa da yanayi, za ki kasance ne kamar damusa a cikin karkarar nan. Saboda kin ga ke tsakaninmu akwai bambanci, ko ba haka ba? Amma ni dai abin da nake so kawai ki ƙara da haƙuri. Abin da nake so kenan.
Gaskiya ni ina mamakin mutanenmu da za su zo garin nan su zauna har su yi aure na dindindin ko kuma neman kuɗi. Ni a ganina fa ba zan iya ba irin wannan tsangwaman haka.
To, haka ne, ai kin san mutane kowa da yanayinsu. Amma ni dai abin da nake so, in dai kina tare da ni, in Allah ya yarda ba za ki ci gaba da shiga cikin damuwa ba, kuma kin ga ga Barau naki. Kuma in Allah ya yarda a cikin kayana zan samu zan duba miki hijabi da mayafi saboda komai kin ga saboda irin wayannan yanayin shigar taki ma zai sa hakan ta kasance. Yanzu ki zo mu je gida, in mun je gida sai in ɗauko miki kayan da za ki sa. Kin san yanayin abin namu ne sai a hankali, ku da kuka zo daga birni dama ba lallai ku saba da yanayin tsarin mu ba.
A'a, ni garin nan naku fa ya burge ni sosai.
Ke sana, me yake a nan gurin? Tun da yarinyar nan ta zo garin nan shikenan ɗabi'unki suka canja. Abin da ta zo da shi ke ma kin yi gogayya, to wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Tun ɗazu iya tana ciki tana jiran ki za ta ɗora abinci, kin zo kin tsaya da ita a nan da kayan miya. Da ki shiga ciki ki zo ki ana jiran ki. Dole sai an ɗau mataki a kanki.
Kin san abin da nake so da ke? Dan Allah ki yi haƙuri. Ba laifin hi ba ne, hi ma kuma rahin sani ne. Amma in Allah ya yarda zan ƙoƙari zan fahimtar da hi ma he ya daina abin da yake, ko ba haka ba? Ki yi haƙuri. Yanzu mu higa gida kafin an jima he in zo in same ki.
Kaga 'yan kudu masu kwalo-kwalo. Ya garin ne?
Dan hajiya jikan hajiya. Dan hajiya mai dala da goron dutse mai mota. Har yanzu ka nan baka shirba kana da wannan halin naka.
To me za a fasa? Ai ba abin da za a fasa, mutuwa za a samu ko hisabi, ba wanda za a daga kafa a ciki. Na ji an ce ka zo da wata bakuwa. Rashin da gaske ne?
To an gaya maka irin taku ce, irin kalar ku ce yan 3 15 wanda kuka saba kula nan. Ai shi yasa dalilin irin matsalar ku ne yasa problem ɗin ku ba na so ne same ta wannan makociyar tamu na yarinya kirkin nan. Na ji na bata, na ce ta dan Allah ta riƙe min ita amana.
Kana nufin Sala haka ba amanar ta?
Kwarai kuwa da gaske.
Yanzu kana nufin Sala ta fi ni dama?
To kai ɗin wa? Kai da har yanzu kai ka kasa shiruwa, kai nan jiya yau. Ka girma baka san ka girma ba?
Kai ni ka gama ni fa dama hanya ce da wuce yanzu zan je gidan su Iliya dan mai ƙarfi, daga nan zan je in gaishe da kawuna Baya Jidda. Tun da zo garin nan wallahi ban je mun gaisa da su da sai ban je na dan hajiya, dan hajiya, dan hajiya mai zare da gurin dutse.
Tun da ka zo baka je kun gaisa ba dama, sai mu haɗu. Ba matsala. Eh, ba matsala. Lalle gayan nan baka san da ba. Bari in je in cimma cinyar nan, na bari ta wuce shi ke kare ban.
Wai yaran nan Barau ya tafi gari ya karara, ya rasa abin da zai dawo da shi sai wata banzar kabila. Ba gwara ya dawo da buhun doya ba ya rarraba ma ƴan uwansa ba. Ba ma gwara ya dawo da buhun doya dinga rarraba ma ƴan uwansa ba.
To kai abin da kabila za ta yi buhun doya zai masa ne?
A'a ba.
A hukuma dai.
To ku kana wai kana nufin lalata suke yi kenan?
Ai watsewar da suke a can kuɗin shi yasa suka dawo nan su tasa. Ko kai baka fahimta ba?
To.
Au, kai ba dan gari ba ne.
To lallai ko hakan ai zai haifar masa ɗa mara ido.
To ai kashin alewa ƙasa.
A gaskiya ne.
Ayi magani mu da namu ido.
Malima, abin da ya sa ka ga na kirawo ka wannan wuri.
Ina jin ka jalla bai. Allah ya sa dai fa ba magana saukar karatu ce ba. Dan magana saukar karatu ce fa wallahi fa kunya za a yi. Ka san fa ba sanin baki ne ba.
Abin da ya sa ka ga na ɗauko ka limanci daga ainihin wurin 'yan caca, ka san kai karfi ne, uban 'yan caca.
Uban yan caca.
Kuma na ɗauko ka daga wannan wuri, na kawo ka na ɗora ka limancin wannan gari. Ka san dai haka kawai, na san baka da ilimin kawai. In ɗauko ka in ɗora ka kan limancin wannan gari, ka san ina da wata gilli a zuciyata. To yanzu zan gaya maka. Na kawo ka ne saboda ba na son ɗauko mai ilimi wanda da zarar zan yi abu ya ja min aya ko hadisi.
Yawwa.
Yasa na ɗauko ka wanda ko mene na kintata na kafto za ka ce daidai ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ina so in sanar da kai cewa daga yau duk wani haraji na garin nan da aka tarkata za ka samu kashi 10.
Ai baka sani ba. Na gaya maka ɗan lami. Wato ɗan lami kana ganin saboda na yi shiru. Na nuna maka cewar ban gane ka ba. Kaman ban san asalin tarihin ka ba. Shi ne kake ta ƙoƙari sai kai mun wato mai zazzaɓi daban mai shan kafinu daban. Kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi ko? To bar ka jin gaya ma. Na san tarihin ka ciki da ina gaya ma. Kai ne ɗan gidan mai rame sigari. Wacce ta zama ita ce jakadiyar mai martaba. Mai martaba a tarihin garin nan kowa ya san cewar bai taɓa haihuwa ba kuma baya haihuwa. Sai da kuka yi tuku-tuku kai da gyatumarka kuka kashe mai gari. Ni na san wannan labarin. Aka ɗora ka akan karagar mulki saboda ka san cewar ba san asalinka ba. To ni na riga na gama sanin tarihi. Kai din ma fa ɗan iska ne fa ɗan tasha ne kai. Alkuran ba ɗan kirki ba ne kai, ɗan iska ne jigage. Saboda haka sai an raba kuɗin nan raba daidai. Ka ɗauki rabi na ɗau rabi.
Malima, wannan abin duk ba wani dogon bayani.
Ina jin ka ɗan lami. A? Na ga cewar kai ɗin dangin zuma ne ta an bi ka da wuta.
Malam ya isa na ce saurara.
Ai kowa kwana lafiya shi ya so. Dole sai an raba daidai. Ya kamata mu biya ta sabuwar kasuwa.
Yawwa mu je.
Eh, a'a baka sani ba. Ka san masu kilishin nan fa cinikin kilishin nan fa ake.
Ai ni yau kan kai nake so.
Ya?
Kai nake buƙata.
Kan kankana ko kan rake?
Eh, farfesun kai kan akuya.
Yawwa, kan akwai?
Eh.
Wannan kenan cow leg. Ko cow leg.
Ai kafa kenan wannan.
Allah sarki. Ya sunan kan akuya ne da turanci?
Kai da gara eh?
Cow chef ko?
Eh?
Kan chef.
Eh? Kan me?
Cow chef.
Kawo shafe, kawo shafe.
Cow head.
To ai daidai nake da kai. Jirgin mu ɗaya.
Cow head.
Abi da ba ƙoƙari akan wannan ɓangaren.
Wallahi ka san ni idan mangwaro ya nune fa ba sai da abincin rana ba, da mangwaro ma ni. Hawa mangwaro ne.
You are welcome to garin Arewa.
Da fatan kin ga garin namu baya wani wannan ba? Sun ana ga jikinki haka kamar da tsoro haka. Alaman Barau bai baki labari na ba ne? Ai lokacin da zai bar garin ne ya ba mu amananki kan cewa in dinga zuwa na ɗauki miki kewa. In dai wani damuwa ko na abu ya kamata ki gaya min.
Ai ni bai ce min gode. Akwai bambanci, ai namiji ne ita mace.
Da kike magana wani mace ko namiji, ai duka ɗaya ne, ba mutane ba ne? Me bambancin mace da namiji? Shi ɓangaren shi ne ba wanda ya daɗe shi a garin nan sai ni. Saboda haka ya ce in zo in dinga kula da ke.
Don't touch me. I'm not a Ku me yasa Hausawa kuke da kallon wani kabila wanda ba musulmi ba ɗan iska? Ya kamata ka sani.
Me abun iskanci a nan?
Ka gane?
Me abun iskanci a nan?
Me? Ngozi me? Waye? Ba dai kin je kin tsokano mana mahaukaci ba. Wani ɗan iska ya biyo ki a cikin gida?
Ai dole ne, ai ta faru ta kare. Dan hajiya ne ibiyo ta, ina kallon sa ai. Yanzu aka yi wasa wannan dan hajiyan nan gaba ba mai da ƙofar gidan za su yi kamar gidan dande ba. A nan za su riƙa kwana. Kin ga yanzu lokaci yayi da zaki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan.
Lallai ba a rasa nono a riga ba.
Assalamu alaikum.
In ba yi wasa ba nan gaba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Lafiya? Lafiya ba dai dan hajiya mahaukacin nan bai ya shigo gidan nan ba.
Shine dai, shine dai. Ina gaya ma shine. Ai duk laifinki ne, dan me ba za ki riƙa bata tafkeken mayafi tana zurma ba?
In ban da ɗan yau, in ban da rashin kunya da fitsara irin na yau, yaro ya biyo ki har cikin gida don tsaba fitsara.
To ko dole ta haɗa ina ta tafi garin su can ta je ta ƙara da shigar su idan ma in ma da abin nan za ta riƙa tafiya can ta matsi mata.
Please Daddy, ni burina ni ku musuluntar da ni idan aka ma.
La ilaha.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode maka.
Yarinya kin haɗa ni da babban bango, musulunci kuwa zai ki musulunci. Ai kaji, to da ki tafi garin kuma can su musuluntar da ke can ma fa da limamai.
A'a. Ai ko ina mutum zai iya musulunta. Ai wannan kai abun alheri ne da abun alfahari a wajenka.
Gaskiya ne wallahi.
Ka musulunta da ɗan adam?
Gaskiya ne to.
Ai kawai ka je ka samu limamin masallaci a tara mutane sai a zo a musuluntar da ita ko?
Haka shikenan yarinya zaki zama musulman Allah yadda.
Baba, a daura mana auren daga nan.
Eh? Aure? Kabari man ta kama ibada ka'in da na'in in ta shiga ibada ga dangadan sai ku auren ai ba nan abun ba.
Sai a nemo iyayenta kuma a ɗaura aure.
Ta shirya bari zan shirya ni ma sai mu je.
To shi kenan.
Zo mu tafi, zo mu je.
A mu je ɗaki ma malam kun shirya din sai ka yi magana mu shiga.
A umma za mu dan je.
A'a.
Yace yaya na ga kayi da iyalan gidan gaba ki ɗaya kuma to in ce ko dai ba aure za a ɗaura muku ba.
A ranka ya daɗe ba magana ce ta aure ba.
To,
Wato ita wannan yarinya ka san shi wannan yaro nawa kurmi ita fi.
eh, ƙwarai, eh, haka ne.
To da ya tafi kurmi neman kuɗinsa sai Allah ya sa ya je tashi da sai ya dawo da ita waccan yarinya.
Ba ita ce.
Sunan ita wannan yarinya Ngozi sunanta.
To,
To duk karan tsana na duniya nan na ɗora yarinyar nan. Ba na ƙauna yarinyar nan amma sakamakon ta nuna min ta ja ra'ayina ta ce tana so ta shiga musulunci.
Allah,
To wannan abin shi yasa ta karyan zuciyata na ce to ai kuwa tunda dai da hukuma kuma hakkin hukuma ne in kawo a musuluntar da ita shine nace a zo da ita a bata kalmar shahada ta kama in yi so kuma mu dora daga inda muka tsaya.
eh, ya zama dole. Ah, alhamdulillah. Ai kuma an yi sa'a. Kaga ustazu ba kullum yake zuwa fadan nan ba, amma kaga kuma yau shi yawan halarci da yake amu ya zo kan gaba.
Eh, haka fa.
Sai kuma kaga Allah ya kawo shi. Akar maka lahu.
Ranka ya daɗe.
To gafa ya samu.
To alhamdulillah.
In ku samu karuwa.
To alhamdulillah yanzu tukun da fari kafin na bashi kalmar shahada ina so Ki fuskanta cewa ba ƙaramin tagomashi ba ne ba, kuma ba ƙaramin luɗufi ne Ubangiji ta Allah ya miki ba da ya arzuta ki da sha'awar shiga addinin musulunci, domin shine addini na gaskiya. Kamar yadda Allah ya ce inna ad-dina inda Allah al-islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Yanzu abin da nake so da ke shine duk abin da na faɗa sai ki maimaita. Kin ji ko? Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Abin nufi a nan shine watan na shaida ba abin bauta a bisa cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Abin da ake nufi da watan shaida cewar ba abin bauta bisa cancanta sai Allah shine kasance cewar gabaki ɗaya rayuwanki ka cokan a rayuwanki duk abin da zaki to sai fa abin da kika san cewa idan kin zaki faranta wa Allah rai. To sannan kuma duk cikin faɗin ma'anan wannan kalmar ki imani da mala'ikun Allah da manzannin Allah da littattafan Allah da ranar lahira. Abin nufi da ranar lahira ke da cewa wannan rayuwar da muke yi a yanzu tana da iyaka, tana da ƙarshe, sanda kowa zai mutu. Sannan idan an mutu kuma za a sake tashi a fuskanci hisabi a ranar kiyama. Kin fuskanci wannan? Sannan kuma duk cikin faɗin wannan ki imani da kaddara, kaddara mai kyau da mara kyau. Duk abin da ya faru da ke mai kyau ne mara kyau ne, ke da cewa dama haka Allah ya kaddara ya tsara shi. In fuskanta shi yasa ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Duk sanda wata musiba ta auka ma kar ka ce da na yi kaza da kaza bai faru ba. A'a, sai dai ka ce kawai haka Allah ya kaddara, ya abin da ya so shi yake faruwa. Sai ce la'anna law taftahu abwaab shaytan, domin da na sani tana buɗe kofofin shaytan. A sannan a yanzu ina son daga nan idan kin tashi zaki je ki wankan shiga musulunci. Kuma ban sani ba wane suna ne kike da ra'ayi da shi daga cikin sunaye na musulunci wanda yake son a raɗa miki.
Ina so a sa min sunar mahaifiyar manzon Allah.
Babban suna kenan.
Alhamdulillah, wannan suna ne mai daraja, wato shine Amina kenan.
Aminatu ba, eh kware kuwa. Amina kenan yanzu. Eh, ta tashi daga Ngozi ta koma Amina. Allah ya miki albarka.
Allah za mu ɗan yi shawara minti 2 in ba da mu.
Kin tashi kin kama nan gurin kafa su zargi wani abu fa.
Haka ne. Ka san me? Ka ga daga ni har kai muna son junanmu. To me zai hana inda muka tara mutane muka ce musu muna so? Me zai hana a ɗaura mana aure da kai?
Haka ne. Gaskiya wannan shine babban halaccin da ya kamata in miki, saboda na sa kin baro iyayen kin baro garin ku kin biyo na arewa. Wannan shine halaccin da ya kamata in miki. Auren shine mafita dai a tattare da mu.
Na ji daɗi. Daman na ce ina son shi sosai, in ba matsala ɗaura mana aure.
Ai kware kuwa, ai ranka ya daɗe. Ai wannan ai tuwo na maina ne. Ai komai mu zami.
Da gaskiya ne. To amma akwai yarinya kafin a zo ɗaura aure tukuna sai mun samu iyayenki duk inda suke.
Suna nan dai ko?
Wallahi malam ina ƙaunarta.
Ai kuma na ma ta kare zancen su kuma na ma kuma Allah musu ai Allah da ba ai amma dai haƙuri.
Karka da mu.
Eh, ya shi kenan mala. Yanzu sai mai addu'a.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.